أنه في الجنة ما له لم يرفع نفسه إلى تأخذ ساقيه لو قتلوه استراح الناس.
Rubutun da za a masa ka a cikin kewaye. To yadda aka faɗe ta a littafin nan haka a mun je an karanta, amma mu ba mu da wani ikon fassara wannan abin da wannan banasarin ya faɗa.
قال مالك: أدا أن تضرب عنقه.
Imamu Maliku ya ce ina gani a kai tsaye a ɗauko shi wannan banasara a tsaye da shi a fille masa wuya, in ji Imamu, saboda wannan kalma da ya faɗa.
قال:
Sai ya ce,
ولقد كدت ألا أتكلم فيها بشيء.
Ya ce ni na kusanta ma a ce wannan matsala ban faɗi komai a cikinta ba.
ثم رأيت أنه لا يسعني الصمت.
Sannan sai na ga cewa ba zai yiwu a gare ni in yi shiru ba, dole a faɗa.
قال ابن كنانة في المبسوطة:
Ibn Kinanata ya faɗa a cikin Mabsuɗa:
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من اليهود والنصارى
Duk da magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Yahudawa da Nasara,
فأرى للإمام أن يهرقه بالنار.
To wannan mai mulki a wannan lokacin, sarkin wannan lokacin, abinda nake gani ya kama wannan wanda ya jefa bakan magana ga shugaba, ya hura wuta ya wurga shi a ciki.
وإن شاء قتله ثم حرق جثته.
In ya ga dama ya ƙona shi,
نعم.
ya fara kashe shi tukunna sannan ya ƙona shi. In ya ga dama da ransa kurin a ɗaɗɗaure makawafuwa da hannu a wurga shi cikin wuta ya mutu.
وإن شاء أحرقه بالنار حيا.
In ya ga dama ya ƙona shi da ransa.
إذا تهافتوا في سبه.
To yanzu za ka ji kafirai suna cewa ai ga irin ta nan, a ce wannan doka da aka faɗa me yasa za a dinga yin ta? To ba ku da haƙƙin yin magana a nan wurin, saboda ku ba ku san me ake ciki ba. Wanda isan shugaba yadda Ubangiji ya bayyana shi, to ba wai ɗan adam ya jefa man magana ƙwaya ɗaya a yi masa wannan ta maula a kashe shi ba. A'a, idan duk kunzumin kaunu gaba ɗaya suka yi masa haka, idan Ubangiji ya babbake su, to a cikin haƙƙin annabi, a cikin haƙƙinsa yadda martabarsa take, kasancewa kisan nan shine mafi dai nisa, kawai shi za a kashe su. To a cikin martabarsa, to wannan kisan da Allah zai bindige duniya duk a mutu, to kamar ɗigo ɗaya ne a cikin miliyan. Ƙwarai, saboda shi iya ɗan adam matattakalarsa ta ƙarshe shine a kashe shi. Don an kashe shi shi kenan an je ƙarshe, ba wani abu da za a kuma yi bayan wannan. To wannan manzila, sirrin Ubangiji da abubuwan da Allah ya gina a zatin manzan Allah, da yadda ike so bayi su dinga kallonsa suna jinjina masa, suna ganin gwanintarsa da ikonsa da ƙarfin ikonsa a cikin zatin ɗan adam, ya tattare sirrin samuwa gaba ɗaya, ya tattare sa'ada abadiya gaba ɗaya a zatin ɗan adam guda ɗaya, ya sanya shi ce duk ɗan adam ɗin farko da ƙarshe ikoyi da shi. Ya gaya wa na farko kafin ya bayyana, ya dinga ce musu shi wannan annabin ga siffarsa, ga siffarsa, ga siffarsa. Na zamaninsa izo i gaya musu. Ba gurin da Allah bai je ya kururuta bayanin zuwan manzan Allah ba. Ya ahal kitabi qad ja'akum rasuluna, ku masu littafi, ku Yahudu da Nasara, ku saurara ku ji, ga babban annabi na nan ya zo. Eh, Ko kaji yana gaya musu cewa ku tara hankalinku, ga annabinku nan Annabi Isa ya zo, ku riƙe shi? Ai sun san cewa annabinsu ne, Allah ya tura musu shi kawai, shi kenan. Amma wannan ya ce haƙƙi ne a kaina sai na gaya muku baki da baki. Kad ja'akum rasuluna, ga babban annabi na nan ya zo, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukufuna min alkitab. Shine duk abin da kuka ɓoye na ɓoye na littafi, shi na sanar da shi ilimin wannan abin, zai gaya muku. Wa ya abu an kathir. Sai ya ce kuma qad ja'akum minallahi nurun. Kaji fa mal ya ce dan na ce da ku ja'akum rasuluna, to a wani mashhadi ne wannan. Yanzu kuma nuru sunansa a nan gurin, kuma an matso gaba. Qad ja'akum minallahi nur wa kitabun mubin. Dan kar ku ga bakuncin ya zo i gaya muku bayanin littattafanku da duk abin da ike cikin littafinku, ku dinga tunanin wayya aka yi, a ina ya karanto wannan. Allah ya ce a ai nuru ne shi, haske na ne, duk komai na jikinsa.
Sallallahu.
Qad ja'akum minallahi nuru, ga fa wani kasaitaccen haske na nan ya bayyana, wanda in ya sauka duk abin da yake a ɓoye zai iya fito da shi fili. Sai ya ce wa kitabun mubin, ga kuma littafi nan mai bayyanawa tare da shi. To shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake girmama wanda ya gane hanyar wannan annabi, kuma yake sansa, kuma yake girmama shi, kuma har a tashi kiyama ka'ida kenan. Manzo Allah ba dama. Shehu Gibri mai yana cewa ta'anu liman sibihil manasibu kulluha. In dai manzila ce, matsayi, to a gaban manzan Allah ta yi sujada ne ya taka gadon bayan ta yana tsaye. Sai ya ce iz kullu fadlin haɗahu iklimuhu. Ya ce domin duk martabar duniya da lahira, in ka je ƙofar gidan annabi za ka ganta a jije. Haka yake malam. To babu sharri a duniya, ba musifa irin ɗan adam ya rabo wannan nahiya ice zai sauke masa darajar wannan annabi. A an shiga musiba malam. Ko bala'an da ake gani a yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna da cikakkiyar alaka da wannan abubuwan da ake yi a yanzu. Suna da alaka mai ƙarfi wajen abin da ya saɗaɗo mana a cikin ƙasar nan tamu, ta cewar duk wani mai daraja sai an nuna, sai wani ya ce baka da darajar komai. Kuma ana tafe ana tafe har a taho a da'awar karatu ta hanyar nazgu shaitan, a dinga nema ana jefa maganganu ta bayan fage ko ta fili ga wannan janibi mai tsarki. To ba irin abin da ba za a gani ba wallahi, ba abin da ba za a gani ba. Ana neman lafiya, a yi haƙuri a komo kan janibin ɓangaren girmama shugaba. Komo nan ɓangaren, Allah bai yi kamarsa ba, kuma a cikin gaibi har abada ba zai kamarsa ba. A nan ne aka yadda mutlaƙan ka faɗa haka ba ka da kafara. Amma in ba wani, in a wani ne ta ce sai ka yi kafara, ai ba ka san gobe ba. Taska Allah ai da yawa. To shine wannan walam yaku fil imkani abda'u minka ya Muhammadu khairan nas man nuruhu khalas. Yace sam a cikin fito da samfur samfur na halittun Allah, Shehu ya ce har abada Allah bai yi kamar ka ba. Kuma rantsuwa da dukkan littattafan Allah, har a busa ƙaho ba za a yi irin ka ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Isa taba shi bala'i ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, taba shi tashin hankali ne. Duk abin da mutum ya je yayi ta wani gurin, idan Allah ya kalli wani abin sai ya ce wannan laifuka da kai na yafe ma, amma ban da wannan ne, banda a taba masa da'iratul hamdi, banda a taba masa nan gurin, nan gun an taba To an shiga uku, an shiga uku. Ba wata manzila da za a dogara da ita a ce a samu sauƙi, a babu. Amma komai tuntuɓan da aka yi, idan ya ga an girmama masa wannan annabi, sai ya ce to sai na nuna alama dole. Yanzu banda haka, wanda ake cewa tabbat ya da abi lahabin wa tabba, kaji fa aya ce fa daga Alkur'ani, tabbat ya da abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Amma ya ce duk ran Litinin ba a yi min azaba. Me yasa ba a yi ma azaba? Ya ce li'itaki Suwai ba, saboda ran da aka haifi wannan bajimi na yi farin ciki na minti ɗaya. Suwai ba ta gaya min an haihu, na ce to na 'yan taki kin mun bishara. To daga nan Allah ya ce wannan ba zan yadda ita a ƙasa ba, komai wutar da zan saka sai nema rangwame ran Litinin.
الله.
To haka ne, Allah ƙara masa tsira da aminci.
ولقد كتب إلى مالك من مصر.
An rubuto wasiƙa daga Imam zuwa Imamu Maliku daga ƙasar Masar.
وذكر مسألة ابن القاسم المتقدمة.
Aka ambaci matsalan nan ta Ibn al-Qasim wacce ta gabata, ta wannan banasari da ijefa wannan magana wacce ba za a faɗa ba.
قال: فأمرني مالك فكتبت بأن يقتل وتضرب عنقه.
Sai ya ce: Sai Imamu Maliku ya umarce ni na rubuta cewa an rubuto, an tambayi Imamu Maliku ne ga abin da wani banasari ya faɗa. Sai Imamu ya rubuta, ya ce da sakatarensa, rubuta reply a aika musu. Sai na rubuta cewa a kashe shi, a sare mawuya.
فكتبت.
Sai na rubuta.
ثم قلت: يا أبا عبد الله.
Sai na ce, ya baban Abdullahi, ya Imamu Maliku.
وأكتب ثم يهرق بالنار.
Ya ce to zan kuma daɗawa ma da cewa a ƙona shi in an kashe shi ɗin.
فقال: إنه لحقيق بذلك.
Imamu ya ce billahi lazi ya cancanta, rubuta a ƙona shi an kashe shi ma.
وما أولاه به.
Imamu ya ce mamakin mafi girman abin da cancantar da shi a kashe shi kuma a ƙona shi.
فكتبته بيدي بين يديه.
Sai na rubuta haka a ainihin wato a gaban Imamu Maliku.
فما أنكره ولا عابه.
Bai inkarin wannan magana ba kuma bai aibata ta ba.
ونفذت الصحيفة بذلك.
Takarda ta zarce da haka.
فقتل وهرق.
Aka kashe shin kuma aka ƙona shi. Sai ya ji ma ƙonawar da aka yi masa tana da sanyi akan wutar da zai je wacce Allah ya ce narun hamiya, kai wuta mai mugun zafi. Ke ma adira kama iya, wai sanar da kai mecece ita? Narun hamiya, wata wuta ce in ji Allah ya ce mai bala'in zafi. To zafinta ba zai lissafu ba. Cewar Allah Rabbul Izzati ya siffanta wannan wuta tasa da cewa wuta ce mai tsananin zafi. Dama ba a taɓa yin wuta mai sanyi ba, ai dama wuta mai zafi ce. Amma Ubangiji ya ce wannan wutar tawa da na hura ta zan jefa makiya Allah a ciki, to tana da zafi. To wanda za ta fi cinyewa su ne waɗanda suke cutar Allah, suke cutar manzo Allah. Ƙwarai.
وأفتى عبيد الله بن يحيى وابن لبابة.
Ubaidullahi ɗan Yahaya, ɗan wato shi babban malamin nan Yahaya bin Yahaya Laisi ba, wanda i ruwayar wato ya ruwayar Muwadda shine Ubaidullahi ɗan Yahaya. To ya ba da fatawa.
وابن لبابة.
Da Ibn Lubabata.
في جماعة سلف أصحابنا الأندلسيين.
A cikin jama'ar magabatanmu a sahabbanmu mutanen Andalus. Shine duk sanda ka ji a cikin Muwadda an ce haddasa ni Yahaya an Maliki, to wanda ya faɗa ɗin nan shine wannan Ubaidullahi ɗan Yahaya.
بقتل النصرانية استهلت بنفي الربوة وبنوة عيسى لله.
Aka ya ba da fatawa da cewa a kashe wata banasariya wacce take wato kururutawa take bayyanawa bi na fayin rububiyyati, da cewa ba Allah, wa bunuwatu Isa lillahi, da cewa wato Annabi Isa ɗan Allah ne.
وتكذيب سيدنا محمد في النبوة.
Kuma tana cewa bata yadda da ai manzancin shugaba ba. Kin yi ƙarya kuwa.
وبقبول إسلامها ودرء القتل عنها به قال غير واحد من المتأخرين.
To sai ce fatawar da aka bayar tun da ta musulunta, to sai a karɓi musuluncinta, sannan kuma a juyar da kisa ga barinta. Yau tun da dai da cewa ta bata yadda da manzancin shugaba ba, to yanzu kuma ta dawo za ta shiga addini ne bata tabbatar da wannan ba.
نعم.
A sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
منهم القابسي وابن الكاتب.
Daga cikinsu akwai Alƙabisiyu da Ibn al-Katibi.
وقال أبو القاسم بن الجلابي
Abul Qasim Ibn al-Jallabi ya faɗa a cikin littafinsa:
في كتابه من سب الله ورسوله من مسلم أو كافر قتل ولا يستتاب.
Duk wanda ya jefa bakan magana ga Ubangiji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi ne ko kafiri, kashe su za a yi, ba za a karɓi tubansu ba.
وحكى القاضي أبو محمد في الذمي.
Alƙali Abu Muhammad ya faɗa a cikin kafirin amana.
يسب ثم يسلم.
Da ya danganta bakan magana sai kuma ya musulunta. To akwai ruwaya guda biyu
روايتين. في درء القتل عنه بإسلامه.
a cikin cewa kar a kashe shi saboda tun da ya musulunta. Tun da ya musulunta. To kar a kashe shi.
وقال ابن نعم.
Domin akwai zawahiru da yawa da ake ɗauka don a kafa hujja kan wannan.
نعم.
Kaga ranar da Khalid ibn al-Walid ya musulunta, da ya musulunta sai ya ce da manzo Allah, amma ya Rasulallah, tun daga waɗanda muka to tare da su duk sun musulunta, to ni idan na musulunta akwai ragowar magana. Sai me ragowar magana? Ya ce ai ni gaskiya dan mujarradin na musulunta Allah ba zai saurare ni ba.
لا إله إلا الله.
Me yasa? Yace saboda ranar Uhudu duk taɓargazar da aka yi maka da barnar da aka yi maka, ni ne sanadiya. Ni na sa zaratan dawaki a bayan dutsen nan, sahabbanka suna saukowa na ce a shiga ta nan gurin, duk 70 ɗin nan ta sanadiya ta aka kashe su. To yanzu kurin in zo in ce na musulunta kuma shi kenan Allah ya saurare ni bayan ne maka barna a jiya? Abinda nake so ka sa baki ka gaya wa Allah ya yafe mun.
الله. أي.
Sahibu shari'atu saboda ƙarfin ikon lamari a hannunsa ya ce haka ka damu, al-islamu ya jubbu ma qablahu.
أي. الله أكبر.
Tun da yanzu ka zo gabana ka yadda, ni ma na ce na yadda da kai, to duk taɓar gazar da kai an yafe ma.
الله أكبر.
Wannan sai annabi ma.
أي.
Su ko waɗansu idan suka irin wannan, Allah ya ce zai faƙatulu an fusa, ku shiga wani hall, za ku shiga, ku shiga wani fili, a kashe fitila, kowa ya zara takobi, ku ta sarar junan.
الله أكبر.
Idan kun fi wanda ba a yi sa'a takobi ta fille ma wuya ba ya fito fili, wanda aka fasa ma ciki shikenan, ba wata magana. Irin na annabawa ke. Shi ko cewa i al-islamu, tunda na baka musulunci yanzu, duk wani sabo da ka san ka taɓa wa Allah, yanzu Allah ya haƙura ya yafe ma. Wannan sai annabi ma. Shikenan kuma, tunda dama ai nazara aka yi masa, nazara aka dube shi mana kenan, sai kuma ya shigo addini. Daga nan ya ci gaba da ya zama rikakken sadauki mala.
Khalid ibn al-Walid. Da tun da in musulunta ya ga ƙarfin abin da shugaba yi masa, malam ya sai da ikintaci wani lokaci shugaba an yi masa aski, aka ba shi wannan gashin, babban rabonsa kenan. Ya zo ya samu hular da yake zuwa yaƙi da ita, aka ɓara tsakiyarta, ya jera wannan gashin a ciki, aka mayar aka ɗinke, ita yake sawa a kansa. To in ya sa ta, to ji kowa ji yake kama a uwar ɗakinsa yake, ba tsoro, saboda an tafi da wannan gashin na shugaba.
Allah
To haka lamarin manzo Allah yake. Mutane su dinga kallafa wa kansu cewa wai su fa ba su ga wannan abubuwa ba. Allah zai ce za ku gani ne.
Wai.
Wallahi tallahi malam, duk ranar da mutum zai mutu sai ya ji ashe tun da ake ma idan zancen manzan Allah su ɗara miliyan ne, to ba a faɗin su ɗara ɗaya ba har yanzu. Don zai ga waye manzan Allah. Za a buɗe wa mutum hijabi. Dama don ranar da mutum zai mutu, dab da zai mutu, ai za ka ga idansa ya canja, ya koma ba wannan duniyar yake kallo ba. Amma Allah ya ce an yi kashful gida'i, fa kashafna anka gida aka fa basaruka yawma hadi. Ganinka a yau mai kaifi ne mala, na yau ko bai da kaifi. Yau kowa ya faɗa abin da ya ga dama yake yi, iya ɗan abin da ka gane ai ta bala'i da kai akan wannan abu. To mutane su kiyayi kansu, akwai tafiya, akwai magana muhimmiya ranar da za ka je ka kwanta a cikin wannan kabari, wanda sai ran da Allah ya ga dama zai tashe ka, ƙasa ma ta cinye mutum. To amma ka tabbatar da kana da ruhi ko ruhinka yana karɓa daga, kana samun ƙaruwa, kana samun ganewa ta da'irar ruhi. To ka yi ƙoƙari ruhinka yi haske, hasken annabi ya zauna a ciki, soyayyan nan da Allah ya ce a so shi gaba da komai. Ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ta hanyar tallafawa da bin ɗabi'o'in manzan Allah, ɗabi'o'insa. Malam, ka ga wannan abubuwan da ka ji ana faɗa, shugaba mai haƙuri ne, shugaba mai sadar da zumunci ne, shugaba mai kyauta ne, shugaba wanda bai isa komai ba. Kana jin siffofin da aka faɗa na shugaba malam, yadda gabaki ɗaya da'irar insaniya ɗan adam yadda aka shirya shi duk ya kishiyanci wannan. Shi ku haske ne zo daga Allah. Kana jin shehu yana cewa wa ma haba mulkan qaddu. Shi shugaba tun da yake a duniya bai taɓa jin tsoron wani mai mulki ba. Sannan kuma siffarsa ta gaba, wa ma haƙarar miskina. Duk wanda bai isa komai ba, manzon Allah ya fi ƙaunarsa.
Allah.
Kaji kuma.
Alaihi salam.
To shine bambancinsa da duk wanda ba shi ba kuma kishiyar haka ne. A kore ka a ƙofar sarki, a dake ka ma, gobe ma ka kuma komawa. Miskine su zo ka yi musu tsaki ka kore su. Shi kuma sai yana zuwa sai ce a yadda Allah yake so, kun ga yadda Allah yake so. Duk wani mai mulki kar ya shiga zuciyarka, duk wani mai kuɗi kar ka dinga sauraron sa, ka tsaya kurin ka fuskanci wanda ika. Sannan duk wanda bai isa komai ba ka zama masa gata.
Allahu akbar.
Shi sa sahibu shari'a ta ce in kuna nema na ma bayan na yi wafati, to a cikin raunanan nan ku same ni a nan.
Allahu akbar.
Me ma'ana kenan? Tausasa musu, ka rangwanta musu. To da a nan ka samu sirrin manzan Allah. Ƙwarai. Ka ji yadda shugaba yake mala. To duk waɗannan ɗabi'o'in nasa shi ɗan adam ya kishiyance su. Ɗan adam a hakikanin tsarowa ce da shi, baya so ka matso kan abin da yake da shi. Sai da lutu shi kuma sai sahabi da sai na Umar ya ce ya Rasulallah, gaskiya Allah bai dora maka wannan ba. To ya ga tun safe ana raba dukiya ta fi biliyan 1000 abin da aka raba. Kuma ga wani ya zo, shugaba ya tattare dukiyar raguwa gaba ɗaya ma ya bashi.
Shi kuma ya kaɗe rigarsa. Wani ya zo ya ce ni kuma ban samu ba. Ya ce tafi ka labci bashi ko nawa ka samu, ka je ka zan biya. Sai na Umar ya ji kansa ya tsawa, ya ce wallahi Allah bai ɗora maka ba. Shugaba ya shiru. Wani sahabi ya ce gaskiya ya Rasulallahi, ka ci gaba da abin da Allah ya saka. An fik wala taksha min zil arshi kilala. Ci gaba da cewa a ce ba za ka iya ba, komai abin da ka faɗa za ka iya yi. Malam, sai ga fuskar shugaba tana haske. Na ce bi haza umirtu. Ce wallahi da wannan aka aiko ni, wacce ka faɗa kai Umar ba da ita aka aiko ni ba. Ka ce wa ba zan iya ba? A zan iya. Sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwan fa da inuna su ne gatan halitta gaba ɗaya. Kana son ka samu tafiya ga Allah, ka samu ɗaukaka a duniya da lahira, bi waɗannan halayen, ka bi su, kuma ya zama kana yin su ne don koyi da annabin. Mai haƙuri ne, a ɓata ma ka ce na haƙura ba komai. Ka a lokacin tafiya kake ba tsaye kake ba. To shugaba da Allah ya kawo shi shine sirrin bayi. Ke laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna neman liman kana yarjulaha wal yawmal akhir. Allah ne faɗa haka, ya ce kun ga annabin nan da na ajiye muku, to wallahi in dai kuna son ku rayu a duniya lami lafiya, kada talauci ya zo, kada masifa ta zo, kada gaba ta zo, kada kashe-kashe ya zo duniya, to ku bi shi. Sannan kuma na ajiye muku shi a duniya liman kana yarjul yawmal akhirah, ga duk wanda yake nufin ranar lahira ya je lafiya, ya karɓi takardarsa a hannun dama, ya shiga aljanna. To in ba wannan kan ba za ka shiga ba, za ka samu haka. Allah ƙara masa tsira da wani. To yasa duk wanda ya taɓawa ya taɓa mana shugaba to ya halaka. To.
وقال ابن سهنون.
Ibn Suhununin ya faɗa.
وحد القذف وشبهه من حقوق العباد لا يسقطه عن الذمي إسلامه.
Kaga ai haddodin ƙazafi da makamancinsa daga haƙoƙin bayi, idan kafirin amana ya musulunta, ai ba za a ce shikenan an ɗauke masa wannan abin ba. To ballanta na taɓa martaba annabi.
وإنما يسقط عنه بإسلامه حدود الله.
Haddodin Ubangiji ne dai kawai suke faɗuwa ga barinsa.
فأما حد القذف فحق للعباد.
To amma haddin ƙazafi kaga haƙi ne na bayi.
كان ذلك لنبي أو غيره.
Eh, haƙi ne na wani annabi da mutum ya taɓa ko waninsa. To duk wanda iwa wani annabi ƙazafi to ya halaka, sai a tsayan da hukunci.
فأوجب على الذمي إذا قذف النبي صلى الله عليه وسلم ثم أسلم حد القذف.
To saboda haka sai aka wajabta ga zimmi, kafirin amana kenan, idan ya yi ƙazafi ga janibin shugaba sai kuma ya musulunta, to sai an masa haddin ƙazafin nan.
ولكن انظر ماذا يجب عليه.
To sai a duba a ga menene ya wajaba a kansa.
هل حد القذف في حق النبي صلى الله عليه وسلم وهو القتل لزيادة حرمة النبي صلى الله عليه وسلم على غيره؟
Sai a ce shin haddin ƙazafi a haƙƙin shugaba shine kisa? Duk wanda yi wa shugaba ƙazafi, in ko wani kai wa ƙazafin, ai bulala za a yi maka, ya ma bulala ta yi ka tafi. Shi kuwa in mutum ya yi ƙazafi ga janibin shugaba, ya faɗi abin da ba haka yake ba, to kashe mutum za a yi. Sai aka ce me isa? Sai ce liziyadatu hurmatin nabi ala gairi, saboda ai shine mai alfarma, shine mai alfarma.
أما هل يسقط القتل بإسلامه ويحد 80 فتأمله.
To ko kuwa wannan kisan ba za a yi masa ba saboda ya musulunta, sai a kama shi a yi masa bulala 80. To a nan gurin mahallin magana ne.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في ميراث من قتل في سب النبي صلى الله عليه وسلم وغسله والصلاة عليه.
A cikin wato gadan wanda aka kashe shi ya jefa wa shugaba magana. To abin da i mutu ya bari, ya za a yi da shi? Gadansa kenan. Wa gusulihi, za a yi hukuncin yi masa wanka? Wasalati alai, ya za kuma a yi masa sallah ko ba za a yi ba?
اختلف العلماء في ميراث من قتل بسب النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa kullum nake gaya wa 'yan uwa, wato wani abun na shugaba, billahi lazi har a tashi duniya ba za a gan shi ba, za a san wannan ba. Kwatancen da Allah ya ba wa duniya na abubuwan nan da ya halitta masu ƙarfin ta'ajibi malam, duk Allah yana yin ramzi ne zuwa abin da ike da shi ne ainihin makasan Ubangiji. Yanzu akwai duniyoyi na Allah suna nan har a tashi kiyama ma ba za a gansu ba. Akwai kayayyakin Ubangiji har a tashi kiyama ba za a gansu ba. Abubuwa iri-iri da Allah ya yi har a tashi kiyama wani abu ba za a gan shi ba. To duk waɗannan abubuwan komai yawansu komai kasaitarsu malam, in an haɗa su da shugaba kama akwai ne da babu. Duk waɗannan duniyoyin nan na Allah da dukkanin makama kan halittun nan da taurarin nan da komai malam, in aka ɗora su a sikeli, aka ɗora sayyidul wujudi, to kamar nan gero aka ɗora, nan kuma aka ɗora dutsen Uhudu, to ya fi dutsen Uhudu da sau miliyan kuma ƙwarai. To ka duba ka gani a mahallin gado, ba akwai hadisin da shugaba ya faɗa ba, wanda ya mutu ya bar dukiya, ya bar tarin dukiya, in ji shugaba. Manzo Allah ya ce to na yi izini masu gadansa su gaji shi.
الله.
Kaji ba? Daga nan sai ga fada Allah kuma tana yusikumullahu fi auladikum lizakari misal hazul unsayayn. Aka shiga fa aka dinga kacaccala dukiyar mutum, ko miliyan 1000 ka mutu ka bari, a minti 2 za a raba ta, minti 1 ma za a ce to kuɗin mutum kaza ne, kai kaza ne, ga fada Allah ta ce kaza kaza, saboda kamil zati ya ce duk wanda ya mutu ya bar dukiya to na yi izini magadansa su gaje shi. Idan da bai faɗa haka ba malam, ba sai da ɗebi dukiya kai Madina ba, can za a kai ta malam, ko a nemi ahalul baiti da a ba su.
الله.
Ta shugaba ce ai. Ya ce a na yi izini wanda ya mutu to dukiyar da ya bari na yadda masu gadansa su gaje shi.
الله.
Shikenan. Sai ce to wanda kuma ya mutu ya bashi
طيب.
an rasa yadda za a yi a biya, sai ya ce fa'ilayya wa alayya, ni aka ɗora wa biya masa bashi.
عليه الصلاة والسلام.
Me yasa ya zama haka? Saboda Allah ne ya faɗa ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Billahi lazi dukkanin dukiyar nan ta shugaba ce, amma sai ya ce ni na yadda in dai ka mutu ka bar dukiya da yawa to na bawa magadanka. To ai shine aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan dukiyar taka ko kana rayan ya fi ka cancanta da dukiyar taka. To an dama ce aka yi a cikin fassarar ta shine me ma'anar ƙarfin aulabil mu'minina? Ce a to misali ga ka kishirwa ta kama ka za ka mutu saura minti 2 mutuwa za ta cimma, ga ruwa kuma yanzu ka samu, to haƙƙinka yanzu ka sha ruwan nan dan ka mutu. To sai ga shugaba ya zo. To in ya zo saboda shi ne aulabil mu'minina min anfusihim, dole ka haƙura ka mutu ka bashi ruwan nan shi ya sha. Haji dole ka yadda ka mutu yanzu in ka sake ka sha ruwan nan, shi kuma yana buƙata wuta za ka tafi. A kai ne za ka haƙura ka mutu.
Shi kuma ka ba shi ruwan ya sha. To sai ya ce amma duk wanda ya mutu ya babbashi, to a taho ni ne da biya.
Ya mana ya Rasulullah.
To yanzu Allah ne bai faɗi haka, aula bil mu'minina min anfusihim. Yana daga ma'anarta idan ya gama ce ina so zan auri waccan, to ashe mata wani ce, ai mata wani ce. To yanzu a fada Allah ba shi da mata shi wancan, yanzu mata manzon Allah ce. To amma masana dan ƙarfin jamalarsa aka ce har ya zo duniya har in kuma bai taɓa yin haka ba, taɓa yi ba. Sallallahu sallam. Isa gaba ɗaya duk wani abu ma Allah ya dunkule shi, ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ku masu imani, sallu alaihi. Duk wata hanya tunda ba za ta ƙare ba hanyar.
Ba ta ƙare.
Kun ga ku kama yi masa salati.
Kur.
An je lahira in ya hawo al-maqamul mahmudu, to kwa ga kowaye shi, kuma kwa san me kuka yi a wannan salatin da hidimar da biyayyar da kuka yi da bin manhajinsa da kuka yi a duniya, kuka kauce wa dukkan wani hatsaniya da wata damuwa da wani sharri na doron ƙasa. To kwa ga ku menene ku a wannan rana. Shi sa ƙarara Ubangiji ya faɗa ya ce ita ranar kiyama rana ce da na hashirul muttaqina ila rahmani wafda. Akwai wa'yansu zan tara su suna matsayin bakin girmamawa a gurin Allah. To wallahi wanda suke da babban rabo ne wajen biyayya ga manzo Allah da bin hanyar shugaba da kwatanta halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan halayen da ake cewa ka kwatanta halayen shugaba, malam, ba fa abu ne kaman abu na shakar iska kawai ka ga dama ka shaki iska ba, abin ya fi ƙarfin haka. Wannan halayen billahi sai ka bi waɗanda Allah ya rubuta sun fi ka babban rabo a wannan nahiyar. To sai ka bi su, sai ka ji kurin ka daina karya saboda zama da su, sai ka ji ka daina giba, sai ka ga alheri a gurin wani ɗan uwanka ka dinga jin daɗi a zuciyarka. Wannan babbar karama ce, wannan ba available yake a duniya ba.
La ilaha illallah.
Ka ga alheri a gun wani kuma ka ce na yadda, kuma a can zuciyarka ma daɗi kake ji. A'a, wannan ke ta al'ada ne wallahi. Yawan karatu ba zai lamunce ma wannan ba. Wannan sai ka yi mubashara da sirrin manzan Allah tukuna. To sannan sai ka ji haka, ka ga wani alkhairi ka samu, kuma ka dinga ƙoƙarin to ya za a yi wani ma ya samu wancan alherin. Wannan sai ka fita daga duniyar duhu ka shiga gurin wanda Allah ya ce yukhrijukum minaz zulumati ila nur. To wannan shine shugaba mata alayhi salatu wassalam. Allah ya kara masa tsira da aminci, Allah ya kara masa tsira da aminci. To mu karasa.
نعم نعم.
To.
فذهب سحنون إلى أنه لجماعة المسلمين.
Malam Sahnun Sai shi Suhunun ya ce duk mutumin da ya jefa bakan magana ga janibin manzo Allah, to idan ya mutu dukiyarsa kaf, to ba magada za a raba wa ba. Ai dama za a raba wa magada ne in yana zaune lafiya tsakaninsa da Annabi.
نعم.
To yanzu ba zaman lafiya tsakaninsa, Allah ya ɗauke wulayar tsakaninsu da shugaba. To yanzu wannan maganar ta cewa falerus warasatuhu, to ba za a yi aiki da wannan ba. Wannan dukiyar tasa kaf ta al'umma musulmi ce.
من قبل أن شتم النبي صلى الله عليه وسلم كفر يشبه كفر الزنديق.
Ta fuska cewa dangana bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama kafirci ne, ya kuma yi kama da kafircin wanda yake ya ɓoye kafirci a zuciyarsa.
وقال أسبغ.
Asbagu sai ya ce
ميراثه لورثته من المسلمين إن كان مستسرا بذلك.
kaga gadansa za a ba da shi ne ga magadansa daga cikin musulmai.
نعم.
Idan yana da 'yan uwa da yawa wajen su 10, to guda biyar kafirai ne, guda biyar kuma musulmai ne. To idan ya saki harshe ga shugaba, to sai a ɗauko mutum biyar ɗin nan sai a raba musu wannan dukiyar gaba ɗaya. Su wa'ancan wanda ba sa musulunci ba za a ba su kokobo ba.
إن كان مستسرا بذلك.
In ya kasance yana ɓoye wannan, a ɓoye ike faɗar haka.
وإن كان مظهرا له مستهلا به.
Amma in ya bayyana sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kuma mai nuna, yana mai kururutawa da wannan, a fili ya faɗa.
فميراثه للمسلمين.
To gadansa kaf na al'umman musulmai ne duka. Duk sai a rabar da shi ga al'umman musulmai.
ويقتل على كل حال.
Kuma a kashe shi a kan kowane hali.
ولا يستتاب.
Ba ma za a ce ya tuba ba.
قال أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce:
نعم. إن قتل وهو منكر للشهادة عليه.
Idan aka kashe shi amma sai ya dinga cewa shi da fa da aka yi mun aka ce na faɗi bakan magana ga janibin shugaba, ba fa haka ba ne, ƙarya aka yi mun.
فالحكم في ميراثه على ما أظهر من إقراره.
To yanzu tun da ya yi ikirari ya ce shi fa bai yarda da shaidan nan da aka yi man ba, to idan an tabbatar da hakan, tun da ya yi wannan ɗan jan da ya yi, za a koma kan wata ƙa'ida ta cewa gadansa sai a bawa magadansa kuma. Yawwa.
يعني لورثته.
Ga magadansa za a bayar, su za su ci gadansa.
والقتل حد ثبت عليه ليس من الميراث في شيء.
To shi kuma wannan kisa haddi ne da ya tabbata gare shi, baya daga cikin gado a cikin wani abu.
وكذلك لو أقر بالسب وأظهر التوبة.
Da za a ce ya yi furuci da jefa kalma mara daɗi kuma sannan ya bayyana tubansa, A kashe shi.
لقتل. إذ هو حده.
Shine haddinsa.
وحكمه في ميراثه وسائر أحكامه حكم الإسلام.
Hukuncinsa a cikin gadansa da sauran hukunce-hukuncensa shine hukuncin musulunci.
ولو أقر بالسب وتمادى عليه وأبى التوبة منه.
Inda zai furci da ainihin wato sakin baki ga janibin shugaba, ya tabbata kuma a kansa, ya ƙi tuba ma, ya ce an ce ya tuba, ya ƙi tuba.
فقتل على ذلك كان كافرا.
Aka kashe shi akan haka, to kafiri ne.
وميراثه للمسلمين.
Gadansa za a bayar da shi ga musulmai.
ولا يغسل ولا يصلى عليه ولا يكفن.
Ba za a yi masa wanka ba, na farko kenan. Wala yi salla alaihi, ba za a yi masa sallah ba. Wala yi kafanu, kuma ba za mu a samun likafani ba. A tsirarar nan za a je a binne shi. A tona ƙasa kurin, a buɗe ƙasa, a danne shi da ƙasa kurin.
وتستر عورته ويوارى كما يفعل بالكفار.
Sai a wajen farjinsa sai a rufe gurin, sai a buɗe ƙasa, sai a turbuɗe shi da ƙasa kamar yadda ake yi wa kafirai.
وقول الشيخ أبي الحسن في المجاهر المتمادي بين.
Duk wata alaƙa ta kirki, mutum yana taɓa Annabi to ya tsinke ta tsakaninsa da Allah. Duk wata rahama ta Ubangiji, Allah ba ruwansa da shi. Kar a yi haka. Mu yi ƙoƙari jama'a, al'amura na addinin mu kula da su, kuma mu saka basira a cikin rayuwar da muke yi. Musamman wannan magana za ta tafi kai tsaye zuwa ga malamai. Shi malami ana buƙatar ya tsaya a cikin nutsuwa da tsanaki, ya karanci ma wai shin lokacin da ake rayuwar menene matsala a wannan lokacin, menene muhimmar da malami zai ɗauka a irin lokacin da ike rayuwa. Kowane zamani akwai abubuwan da suka fi shuhura a cikinsa, kowane lokaci a matsalolin da suka fi yawa a cikinsa. Wannan dalili sa ka samu daga manya-manyan malamai suna ba da wasu fatawoyi waɗanda a yanzu in aka zo sai a rasa ya aka yi mana ibada fatawa iri kaza. Me yasa? Saboda a zamaninsa ya karanci zamanin akwai wani abu da yake faruwa. Yanzu misali a ƙasar nan tamu ko a garin nan namu, an taɓa zamanin da Ba a ba wa mata haƙƙin gadon gida. Me ya faru? Duk macen da aka mutu aka ba ta gadon gida, ba yana wahala ba ta mai da gidan gidan masha'a ba, sai ta mai da gidan gidan karuwai. Ya zama ana baɗala a gidan, santa ce inda za a yi ta saɓawa Allah. Sarakunan wannan lokaci ga malamai, gagga malamai, aka ce to hanyar da za a bi lallai mata a hana su wannan ɓangaren. Me yasa? Sai dai a sarrafa da shi ta wata fuska daban. Kaga ana karantar lokacin da ake rayuwa kenan. Ko a yanzu ake ciki. A yanzu matsala ma ba a ma santa ba, ba a gane ta ba. Kai a matsayinka na mai da'awar ilimi, mai kira zuwa ga Allah, ga wata matsala can a ma ba a san da ita ba, kai ne zaka je ka kwakulo ta ka fitowa mutane da ita, shikenan fitina kuma ta yaɗu a doron ƙasa, ai ta yin abubuwan da ba su dace ba. Alhalin kuma ga matsalolin da su ya kamata a sa a gaba don a samu a tseratar da al'umma, a gudu tare a tsira tare. Saboda haka ya zama wajibi a yau kafuran duniya sun kifu a kan musulunci, kuma duk inda masu la ilaha illallah suke a yau, malam, hankalinsu ba a jikinsu yake ba. Ka duba abin da ake yi a yau, malam. Yau duk inda masu la ilaha illallah suke yau, su ne da firgici, su ne ba komai a hannunsu, su ne in suna da wani abu ma ƙoƙarin jijjige shi ake yi. To yau malam, me ya kamata masu koyar da masu kiran mutane zuwa ga addini, me ya kamata su yi? Babu abin da ya kamata irin a kafa wa mutane ruhin addini, a san ina aka dosa, a san ginshiƙin addininmu, mu sanya za mu ma addinin mu riƙe shi hannu biyu. A yau an kai yadda mutum wanda ba musulmi ba, Kirista, yana cewa kai ka ma so ma shiga musulunci yanzu. Me ya hujjarsa? Yace su kansu sun kasa zama da kansu lafiya ba. Ka buɗe yanar gizo kai ta ganin yaƙin da suke a duniya. Wannan ba shi ne magana. A sanar da mutane ruhin addini. Shugaba yanzu a cikin kamar yaɗa labarai a zo a tambayi da kansu ma, ana nuna wa mutane ya kai a kullum kaza, suwana da suwana, ran da aka yi mutum nawa ne suka buga bal, sai ka ji yaro ya zubo batan wasu da sunayen nasu. Ya ce da shi, ce faɗi sunan 'ya'yan shugaba guda uku, sai ya ce wallah kuɗi bai sani.
Inna lillahi.
Wannan ba kakka ɗauka wasa. Wannan duk mai hankali to mai karatu wanda yake neman wa al'ummar Allah mafita, sai ya san kuma ina za a dosa. Menene yaushe a yi a tambayar duniya sai a ba da ansa ɗaya, sai a ce a wace shekara aka farlanta sahabban annabi za ka faɗa ƙwaya, sai mutum ya ce wallahi ban san su, sai ya ciki bai sani ba. A daidai lokacin kuma da ake mutane a cikin wannan a zo a yi mas'alar Allah yana son
Wai.
Kaga kamar an ratsa hanya ne wannan. Da yawa daga matsalolin karatu a yau, a matsayinka na malami ba cewa aka yi komai fa sai ka faɗa ba. Gaskiya akwai abubuwan da su za ka gaya wa mutane su kiyaye. Sha'anin shugaba ya zauna a zuciyar mutane. Mu san tarihin manzan Allah, mu san halayen annabi, mu san girman addininmu, mu kiyan ɗabi'o'i da manzan Allah ya zo da su, ta ya za a yi su shiga zukatan bayi, su shiga zukatan yara. To abubuwan da za a yi ta yi kenan. To wannan abubuwa sai ka ga rashin saninsu, to duk sai a ta faɗowa cikin waɗannan bala'an nan ga sanan iri-iri. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu.
Allah ya ba mu liɗifi. Allah ka taimaki addinin manzan Allah. Allah ka taimaki addinin annabi. Shirye-shiryen da Yahudawa da kafirai suke yi wa addini, Allah ka mayar da sharrinsu kawunansu. Allah ka mai da sharrinsu kawunansu. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abun ina da tashin hankali. Dole ne duk wanda yake ganin ina ake dosa yanzu, wallahi sai hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi. Kwanan nan kwanan nan dai duk wanda yake bin kafafen labarai ya san cewa shugaban Amurka kwanan nan ya kai ziyara gaggan ƙasashen Larabawa da Saudiya da Qatar da Dubai, wannan ƙasashen Larabawa ke. To a jiya nake gani a labarai dukiyar da suka yi yarjejeniya ya karɓa a hannunsu, ƙasashen nan guda uku, in an haɗa su dala Amerika tiriliyan 3 da biliyan 200. Mala, me za a yi da su? Mu ba mu sani. Waɗanda su ne gaggan kafiran duniya mala, amma ga ƙasashenmu na musulmi, dukiyar da wannan shugaba a cikin awanni ƙwaya 3 ko 4 ya karɓa a hannuwansu, saboda wula'a ta koma hannunsu, hannun kafirai. Ga kuma sahibu shari'ati ya zo mana da cewa la ya'lunakum khabalan. Kuɗi ne aka karɓe su, ƙarshenta a komo makamai suna shiga cikin jikunan bayin Allah kuma. Yukhribuna buyutahum bi aydihim. To wanda kake raye a wannan lokacin, me farkon abin da ya kamata ka fara yi? Sai ka fara ƙoƙarin sanin ina ya kamata a dosa. A dai lokacin da manyan ƙasashen Larabawa suke haɗa wa ƙasashen kafurai wannan dukiyar, to kai matsayinka na musulmi ne za ka yi? Sau da haka sai mu koma mu lazumci sha'anin annabi. Duk nasarar da sahabbai suka samu a duniya, duk abin da suka yi a duniya, suka mai da duniya ƙarƙashin ƙafarsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, karatun da annabi ya koya musu ne. Ganinsa ne da karɓa daga gurinsa da yadda yake koya musu hanyoyin haske da wannan nuraniyar da izo da ita daga Allah. Allah ya saba musu ƙa'idojin mutattaka wacce ɗan adam ya saba da ita. Waɗanda suke kishiyanta su na kafirai suke ganin cewa waɗannan fa ba ma ɗan adam ba ne, ba mutane ne irin yadda aka sani ba, saboda tsananin karɓa daga annabi. Ai na taɓa faɗa kisa Sa'ad ɗan Abi Waqqas, azamar da ta ɗauke shi, sai na Umar ya ce kai zan saka lalle a tafi Qadisiyya ɗin nan, saboda kai mujabu da awati ne kai, dalili kenan da zai sa in saka ka zama shugabansu. Ke idan kuma aka je ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, dalili idan har ma an rasa yadda za a yi a ci nasara, kai za ka buɗe baki ka gaya wa Allah ka ce ya kawo nasara ko ta ina ne ma a kawo nasarar.
الله أكبر الله على سوا.
Malam, kaga wannan sirrin manzan Allah ne. Da aka je ɗin kuma aka yi abin da aka yi, aka ci nasara, ya ce to kar mu koma gida, mu nufi babban birnin ƙasarsu mu je mu ƙara karya su. Malam, da aka doshi hanya, ba ƙorama aka gamu da ita ba, teku suka gamu da ita. Suka ce to babu yadda za mu tsallaka nan gurin, muna da hanzari a gun Allah, ba mu iya ruwa ba, mu mutanen sahara ne. Sai ya ce a'a, yanzu zan laƙana muku wani abu, kowa ya faɗa, kowa ya ce bismillahi da izini na, ka taka ruwan mu wuce, muna da babban aiki za mu kai saƙon annabi. Malam, kowa bismillah ya ja bismillahi.
هاي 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 هاي
Sahabi ya ce sai ga mu akan tsakiyar teku, na kalli kofatan doki ba ɗugu ko ɗaya a jiki, saboda azimar sha'anin annabi.
هاي.
Su kansu abokan gaba da suka hango sahabbai suna makaka gudu akan teku, malam, ba tun daga nan suka fashe ba, suka ce ga rundunar aljanu nan ta turka ko mu. Ai ba su san dan adam zai taka ruwa ya tafiya. To shi addini sai an ba annabi hakika malam. Wallahi ka saki annabi wasa kurun za ta yi kurun. A san shi, a yi masa salati, abubuwa ne haɗin gwiwa ne, abubuwa na addininmu da yawa wanda da an saki ɗaya to wuta ba za ta kawo ba.
Haka ne.
Allah ƙara masa tsira da mu, Allah ƙara mana sansa. Duka matafiyan inda za su tafi Allah ya kai su lafiya da su lafiya. Halifa da zai yi wannan tafiya Allah ya kai shi lafiya, ya dawo mana da shi gida lafiya, da sa kuma a yi aiki karɓaɓɓe albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ba su je ba Allah ya kai su.
Amin.
Allah kuma ya taimaki addinin annabi. Shehu Aliyu Harazimi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Mun ga abubuwa na tarbiyya da yawa a gurinsa, mun ga abubuwa da yawa wallahi ba za su irgu ba, da yawa. Wata rana ya wayi gari kamar bai lafiya mala, me ya faru? Haka zo ma za a je maulidi, ya ce ku je ku gaya wa masu maulidin nan ba zan zo ba, ta kaina nake yi.
Allahu Akbar.
To ni yana gaya mun ya ce malam jiya ne na tafi wani ko gaisuwa ya tafi ko menene, wasu gaggan mutane a garin nan da hakimai da waɗansu masu kuɗi, ya suka sa na tsakiya, sai suka dinga gaya mun muna wasu maganganu da su. Ya ce tun da kanan na ji kamar zuciya ta an yaga ta gida biyu. Ya dinga kuka, ya dinga kuka mala. To kaga abubuwa kenan da ake duba irin na janibin shugaba alayhi salatu wassalam. Abubuwan suna da zurfi da gaske wallahi. Yadda za ma a yi tafiya akan gwadaban addinin a ce an samu abin da ake nema, wallahi tallahi malam, in ba an bi a hankali an bi masanan al'amarin ba, babu inda za a ji. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu san annabi, ya ba mu imani da shugaba, kuma inganta imaninmu, ya ɗauke mana dukkan damuwa. Marasa lafiyarmu duka Allah ya ba su lafiya, magabatanmu da iyayenmu duk da suka koma ga Allah, Allah gafarta musu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Halifa Allah kai mana shi lafiya, ya dawo mana da shi lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makaranta li'ila fi kafa biyu da niyyar haka.